Assalamu alaikum, barkan mu sake kasancewa a cikin wannan channel na mai barka. 'Yan uwa, yau na kawo muku wani coins ne mai matuƙar amfani, wanda wannan coins din ana raba shi ne airdrop, kuma ya kamata dan uwa wannan coins din ka je ka same shi, domin a halin da muke cikin wannan coins din ana raba kyautan shi ne a cikin Trust Wallet. A cikin Trust Wallet kuma ana raba kyautan coins ne a cikin Uniswap. Kuma wannan coins din coins ne mai daraja, wanda coins din gabaki ɗaya total supply ɗin shi 10 billion ne, kuma coins ne wanda yana ɗaya daga cikin wasu manya-manyan kasuwanni na cryptocurrency, wanda idan ka je ka duba coins na cikin wasu kasuwanni na cryptocurrency, na tabbatar maka za ga wannan coins din. Kuma wannan coins a halin yanzu ana raba airdrop ɗin shi ne, ana raba shi ne kyauta. Za su dan baka abin da su baka kyauta, kuma da zaran ma sun gama abin da suke na launching, za ka je ka sai da wannan coins din. So shi sa ce insha Allah yau zan nuna maka yadda ka je ka samu wannan coins a cikin Trust Wallet ne. Zan je shiga zan nuna maka yadda ka same shi. Amma akwai abu ɗaya da ya kamata ka sani: wannan coins din kawai za a ba da shi ne ga wanda ya amfani da Uniswap a wannan shekarar. Idan ba ku manta ba, 'yan uwa, na muku bidiyo akan wani coins mai suna Smart Key lokacin da ku je ku swapping din Ethereum zuwa Smart Key. To na san mutane da dama a cikin wannan channel din sun yi amfani da Uniswap a cikin shekarar nan. So insha Allah idan da kai amfani da Uniswap a shekarar nan, so ina tabbatar maka da zaka samu wannan coins. Amma idan baka amfani da Uniswap ba wanda yake Trust Wallet, to ba za ka taba samun wannan coins ba, sai dai ka haƙuri. So in dai ba tare na bata muku lokaci ba, yanzu zan je shiga zan nuna maka yadda zaka samu wannan coins. Amma ko da a ce ma baka yi amfani da Uniswap ba, ka je ka gwada ko Allah zai za su baka, tunda inda na tabbatar gaskiya idan mutum bai yi amfani da Uniswap ba, ba za su ba mutum ba. Amma sai ka je gwada ko Allah zai sa su baka ko da baka yi amfani da Uniswap ba a wannan shekarar. So yanzu ba tare na bata muku lokaci ba, yanzu zan je shiga cikin CoinGecko domin na nuna muku wannan wani coins ne. So kamar yadda kuke gani, gashi na wannan ita ce CoinGecko. Wannan ya san kowa ya san CoinGecko. CoinGecko kasuwa ce ta coins kala kala. Duk wani cryptocurrency ya ka same shi a cikin kasuwan nan. So yanzu abin da zaka je ko ya ka je nan wajen searching ne, nan inda aka rubuta wajen searching. So zaran ka je wajen searching, ko abin ma za ka yi searching ELT. ELT za ka yi searching da capital letter. Gashi za ku gani na ba ku alama a gaban screen. Ko abin da za ka yi searching kenan, ELT. Gashi nan, wannan shine ELT. Gashi nan za ku gan shi, wannan shine coins din. Idan ka duba, gashi nan wannan coins din, kai kasa wajen total supply, gashi nan za ga total supply din shi. Idan ka duba, ka zo ka duba da kanan kasa, za ga gashi nan 10 billion ne gabaki total supply din shi. To kai yanzu abin da za ka yi, za ka zo nan inda aka rubuta contract address ɗin nan, za ka danna copy. So zaran ka danna copy, yan direct ya riga ya ma copy, kawai sai ka fita. Da zaran ka fita, yanzu zaka je ka shiga cikin Trust Wallet ɗinka, tunda a nan ne za a baka kyautan wannan coins ɗin. So ni yanzu gashi na shigo cikin Trust Wallet ina kamar yadda kuke gani. So zaran ka shigo cikin Trust Wallet ɗinka, zaka zo nan sama inda zaka je ka yi searching ɗin coins, ko zaka je ka danna wajen. Da zaran ka danna wajen, gashi na ce ma searching token. Da kanan idan ka duba za ka gani, zaka paste ɗin wannan contract address ɗin da ƙofa a Trust Wallet. So zaran ka paste, idan ka duba ga coins ɗin nan ya nuna maka shi, amma yana kashe ne, ko sai ka kunna shi. So zaran ka kunna shi, zaka ma iya shiga cikin shi. To yanzu bayan ka kunna shi ka shiga cikin shi, abin da ya kamata ka yi kafin ma a fara baka wannan coins ɗin, zaka zo nan inda aka rubuta copy ɗin nan, sai ka copy ɗin wallet address ɗin da za su ba coins ɗin a ciki. Idan ka tabbatar ka yi copy, to yanzu bara je WhatsApp sai in ɗauko muku link ɗin wanda za mu yi amfani da shi wanda su ba mu coins ɗin. So kai ma wannan link ɗin, duk da dai na san wani kalan wannan link ɗin idan na je muku shi a gaban screen, ba wai ana kwafa mani, ko da ka je ka yi copy, ko da ka danna kanshi ma ba zai kai ka ba, sai dai a yi copy ɗin shi. Kuma na san mutane da dama yana ba su wuya. So yanzu abin da zan yi, link ɗin gashi nan, wannan shine link ɗin, zan ije muku shi a gaban screen. Idan ya so ko da baka copy, zaka iya duba abin da aka ce ma a link ɗin. Gashi nan za ka gani h/https/, ga dai shi nan za ku gani. To wannan abin da na ije muku a gaban screen shine za ku kwafe shi daidai. Idan ka kwafe shi daidai, kawai za ka je ka sa shi a cikin Trust Wallet. Yanzu zan nuna muku yadda za ku yi, saboda na san ko da na ije muku link a ƙasan description, ko da ka je kwafa ba zai taɓa mamane. So amma in na ije muku yanzu, za ka kwafa daidai abin da aka rubuta a nan ƙasan link ɗin nan. Gashi nan za ku gani a gaban screen. Idan capital letter ne, ka sa ta capital letter, nan small letter ne, ka sa small letter, kuma da wannan slash ɗin nan duk ka sa su komai daidai. Ga shi nan kamar yadda gani a gaban screen, haka za ka kwafi a wayar ka, sai ka copy ɗin shi. Gashi ni na yi copy ɗin na. So bayan ka yi copy ɗin naka, yanzu abin da ya kamata kai, zaka je ka fita ne. Idan ka fita, ni yanzu gashi nan na yi copy. So sai ka danna copy ɗin nan. So zaran ka yi copy ɗin nan, yanzu abin da ya rage ma, sai ka fita ka je ka koma Trust Wallet ɗinka. So gashi nan ni na shigo cikin Trust Wallet ɗina. Yanzu abin da zan yi, zan je sa coins ɗin. So yanzu bayan ka shigo cikin Trust Wallet ɗinka, yanzu bara ne back gaba ki sai na nuna baka yanda ya kai. Kun ga Trust Wallet gashi dama a haka take idan ka shiga. So yanzu kai tsaye zaka zo nan kasan nan, gashi inda aka rubuta dApps ɗin nan, dApps ɗin nan da kana zaka zo ka danna wajen. So zaran ka danna wajen, zaka zo nan sama inda aka sa searching or enter website ɗin nan. So ga zaka danna shi, sai kai pasting ɗin wannan link ɗin da kwafo wanda na nuna muku shi na ajiye muku a gaban screen. Za ka yi paste ɗin shi a daidai wajen. Ka tabbatar ka yi paste ɗin shi a daidai inda wanda na rubuta muku a gaban screen, ka tabbatar ka rubuta shi daidai a inda yake. Gashi nan dai na kuma ajiye muku a gaban screen. Kawai zaka danna. So ranar ka danna, yanzu zai ma searching, zai kai ka daidai wajen da ake raba wannan coins ɗin kyauta ne. So kuma kafin nan, abin da ya rage kai, idan ba ku manta ba, a baya na nuna maka yadda za ka kwafo wallet address ɗinka na wannan coins ɗin. Idan ka je farko ka sa coins ɗin, za ka kwafi wallet address ɗinka ne a cikin Trust Wallet ɗin. So za ka kwafi wallet address ɗin, sai ka shiga. Idan ka shiga, su kuma za su nuna maka yadda za su ba coins ɗin. So ni yanzu gashi ne na searching, amma kafin nan ma bara ɗan ƙara back sai na nuna maka yadda za ka kwafi wallet address ɗin.
So gashi nan na dawo home ɗina. So ga coins ne, idan ka zo ka duba coins ɗin, gashi nan za ka gan shi da kanan ƙasa. Sai na danna kanshi, sai na copy. Gashi nan na yi copy ɗin wallet address ɗin da za su bani coins a ciki. Bayan ka yi copy ɗin shi, sai ka je ka danna wajen dApps ɗin. Idan ka danna wajen dApps, sai ka shiga wannan link ɗin, wannan alaman da na ije muku shine zaka copy ka sa a nan wajen inda aka rubuta "search or enter website" ɗin nan, sai ka danna shi. So dan ka danna shi, kai tsaye haka zai buɗe baka kamar yadda kuke gani a nan. Nan ne wajen da za a ba coins ɗin nan. So yanzu farko abin da za ka yi nan inda aka sa, idan ka zo da kanan, ga shi yanzu yana mana searching, da yake bai gama refresh mani. So yanzu mu dan jira shi ya gama mana refresh. So gashi nan kamar yadda kuke gani, yanzu gashi ya buɗe mana. Idan ka zo ka duba nan wajen, za ga Ethereum ɗin mu da muke shi. Kuma wannan coins ɗin na manta ban ga muku ba, idan za su baka wannan coins ɗin, sai ka tabbatar kana da Ethereum a cikin wannan wallet ɗin ka ta Trust Wallet. Idan ma baka da Ethereum, zaka iya zuwa ka je ka siya wata wallet sai ka turo shi nan, ko kuma ma ka siya a cikin nan ɗin. Kowanne zaka iya, ka dai tabbatar kana da Ethereum, domin kun san Ethereum ne gas fee. Kuma tunda wannan coins ɗin kyauta da baka, kuma me suka ce ka sa zaka iya sa. To ka tabbatar ka sa Ethereum, ka sa Ethereum ko da na 4,000 ne zuwa 5,000, wanda dai ka tabbatar zai ishe ka. Idan ma ragowa ya rage, zaka iya fitar da kayan ka je ka siyar. So bayan ka shiga ya buɗe maka, zaka zo nan ga wani alamar ɗigo-ɗigo nan guda uku, zaka danna shi. Da zaran ka danna shi, ga nan inda ya rubuta "claim ELT". Kun ga daman sunan coins ɗin kenan da nuna muku. Gashi nan claim, sai ka danna kan claim ɗin nan. So zaran ka danna kan claim ɗin nan, gashi nan direct zai buɗe maka nan wajen. So gashi nan, sorry, mun yi mistake, mun dan fita. So gashi nan mun kuma danna. So yanzu gashi nan direct zai buɗe maka nan wajen kamar yadda kuke gani. Gashi nan "claim ELT token". So gashi nan za ga gashi nan mu yanzu muna da zero. So gashi nan kuma nan wajen idan ka duba daga nan ƙasa, ga nan inda aka ce ka sa wallet address. Gashi nan wallet address na coins ɗin. So yanzu abin da aka yi, wannan wallet address ɗin da nuna muku yadda za ka kwafo, bayan ka sa contract address ɗin wallet ɗin coins a cikin Trust Wallet sun baka, sai kwafo abin nan din kamar da yadda nuna muku. To sai ka paste din shi a nan wajen inda aka ce ka sa. So zaran ka paste din shi a nan, gashi nan kai tsaye idan ka duba, gashi nan za su ba mu coins ɗin guda 20,000. Gashi nan idan ka duba, su ba mu guda 20,000. Amma kai idan baka yi taɓa amfani da Uniswap ba, kila ga ba za su baka ba. Idan kuma wani zubin ma kuma network yana nuna ga na farko ya nuna ba kamar ba za su baka ba, sai ƙara refresh, ko kuma network ɗinka ne sai ƙara shiga. In Allah ya yarda su baka. Wannan shine, gashi nan za su ba guda 20,000. Mu yanzu za su ba mu, tunda mun ban mun ci siyayya sosai, mun yi swapping ɗin coin sosai a Uniswap. So ko sai ka danna claim ɗin nan. So zaran ka danna claim yanzu gashi, zaran ka danna claim yanzu gashi kai tsaye zai ma searching. Gashi nan confirm transaction. Idan ka duba da kana confirm transaction. So yanzu abin da zaka yi, zaka dan jira shi da gama. Yawwa, yanzu kai tsaye kun ga gashi ne ya mana confirm transaction. Idan ka zo ka duba, gashi nan za gashi nan kana dApps ne, gashi nan network fee. So wannan shine network fee, wannan shine gas fee inda za su charge. Gashi nan mu wanda za su mana yanzu, za su mana charges na dala 17 ne, amma kai ba lalle kai haka ba. Mu yanzu saboda a lokacin da muke buku bidiyon nan Ethereum ya tashi ne, shi sa ga haka. Amma kai ma zaka iya haƙuri, idan kaga Ethereum ya sauka sai kai. So yanzu mu gashi nan, yanzu kama kana danna approve ɗin nan. So yanzu zaran ka danna approve ɗin nan, shikenan za su ba coins. So amma mu yanzu mun nuna muku ne, dama mun riga mun yi. So kana danna approve ɗin nan, shikenan yanzu su riga sun nuna muku. Idan sun baka yanzu, da zaran kai haka za su ba coins ɗin. So idan za ka coins ɗinka, za ka fita nan ne ga baki ɗaya, za ka fita, za ka koma home ɗinka na Trust Wallet ɗinka. So gashi ne na dawo home ɗina Trust Wallet ɗina. So idan ka zo ƙasa daidai wajen coins ɗin nan, gashi idan ka zo ƙasa daidai wajen coins ɗin nan, kana zaran ka nuna da kanan sama, da kanan, bara mu buɗe muku gani. Daga nan daidai nan wajen za ga coins ɗinka guda 20,000 da suka ba. Kuma wannan coins ne mai matuƙar amfani. Ya kamata idan kalla wannan bidiyon ka share ɗin shi domin kowa ya samu wannan coins ɗin kafin ya ƙare. Kuma ya kamata ka danna mana alamar like a wannan bidiyon. Mun gode sosai. Wassalamu alaikum.